Cikin wannan bidiyon zan koya muku yadda za ku buɗe account a Binance domin saye ko sayar da cryptocurrency da wayar ku ta hannu. Ga waɗanda ba san Binance ba, Binance shine crypto exchange mafi girma a duniya. Crypto exchange shine wurin da ake saye ko kuma sayar da cryptocurrency. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Suna na Sabiu. Barkanku da zuwa tashar Kainuwa Investment. Barkanmu kuma da saduwa a cikin sabon shirin mai suna Ku koyi crypto cikin yaren Hausa. Shiri ne da zai mai da hankali wurin koyar da shin menene asalin shi kansa cryptocurrency din, menene rabe-raben cryptocurrency, menene amfanin cryptocurrency, ya cryptocurrency yake aiki, da dai ire-iren waɗannan abubuwa. Kaɗai ku ci gaba da bibiyar mu akan channel ɗin mai suna Kainuwa Investments. Buɗe ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa, sannan ku danna all domin kasance cikin jerin mutane na farko da za su samu labari da zarar mun fidda sabon bidiyo domin ku samu ku kalla.
To, bari mu shiga cikin aikin bidiyon mu na yau, wato yadda ake buɗe account a Binance. Akasari ina amfani da kwamfuta ne wurin ayyukana, amma saboda na ga mutane da yawa sun fi amfani da wayar hannu, shi yasa zan yi amfani da application na wayar hannu ta Android domin na nuna muku yadda za ku yi amfani da wayar hannu wurin buɗe account ɗin. Da farko dai za mu shiga Google Play ne, sai mu shiga search bar, sai mu rubuta Binance. Sai kuma mu zaɓi wannan na farko, sai mu danna install. Bayan ya gama, sai mu danna open. Idan ya buɗe, sai mu shiga enter the app. To, yanzu za mu fara rajista. Mutum yana iya rajista da lambar waya ko kuma da email address. Ni zan yi amfani da email address ɗin ne yanzu. Don haka sai na danna nan. Zan shigar da email address ɗina a nan, zan kuma zaɓi password da zan shigar a nan. Wannan kuma referral ID ɗin zaɓi ne, ma'ana ba dole ne mutum ya yi amfani da shi ba. Mutum yana iya rajista babu shi. To amma bari ɗan faɗi amfaninsa. Shi wannan referral ID ɗin, kowane mutum da ya rajista za a ba shi nasa, kamar dai misalin katin gayyatarsa ne. Ma'ana zai iya amfani da shi wurin gayyato mutane. Don haka idan ka ba mutum ya rajista da shi, za a rubuta cewa kai ne ka gayyace shi. To kafin na yi bayanin amfaninsa, idan mutum ya yi trading a kowane exchange, ma'ana ya saya ko ya sayar da crypto, to akwai wani kuɗi kaɗan da ake ɗauka da ake cewa trading fee. To shi amfanin wannan referral ID ɗin akan wannan trading fee ɗin ne. Amfaninsa shi ne idan wanda ka gayyato ya yi trading, ma'ana ya saya ko sayar da crypto, to za a baka kashi 20, wato 20% na kuɗin da ya biya fee. Ku fahimta da kyau, kuɗin da ya biya fee na ci, ba kuɗin da ya yi trading ba. Ko da yake akasari fee ɗin ba mai yawa ba ne, shi yasa ma waɗansu mutanen da yawa ba su san da shi ba. Kamar dai a nan Binance, mafi girman fee ɗin shine 0.1%, ma'ana kashi ɗaya cikin dubu na kuɗin da mutum ya yi trading a lokaci shine trading fee ɗin da zai biya. Bari na ba da ɗan ƙaramin misali. Idan mutum ya yi trading na kuɗi kimanin ₦100, to za su ɗauki 0.1 naira, wato kwabo ɗaya kenan, a matsayin trading fee. Duk kuɗin da mutum ya yi trading da shi, za su kasa shi gida 1,000, su ɗauki kashi ɗaya. To wannan trading fee ɗin shi ne za a baka 20% ɗinsa na referral ɗinka, ma'ana na wanda ka gayyato. Kenan idan ka gayyato mutum ya yi trading na ₦100,000, shi zai biya Binance ₦100, kai kuma Binance za su biya ka ₦20. Wannan shi ne bayani. To abin da na yi ma a nan shi ne, ni na raba nawa referral commission ɗin gida biyu daidai da daidai, ni da referral ɗina. Ma'ana idan mutum ya rijista da referral ID ko link ɗina, to idan ya yi trading aka ɗauki fee a kuɗinsa, za a raba mana ni da shi. Wannan shi ake kira commission kickback. Fatan an fahimci wannan da kyau. To bayan na kwafi referral ID ɗin nan, zan shigar da bayanai na. Bayan email sai kuma password. A nan ana son mutum ya yi amfani da password mai ƙarfi sosai. Yana da kyau a ce cikin password ɗin da mutum zai saka ya samu cewa akwai babban baƙi a ciki, akwai ƙaramin baƙi a ciki, akwai lambar ciki, akwai special character a ciki. Special character irin su at, hash, underscore da sauransu. Misali, za ku ga cewa wannan password ɗin da na zaɓa ya haɗa duk waɗannan abubuwan da na ambata. Sannan yana da kyau mutum ya samu koda wata takarda ce ya kwafa da biro ya ajiye, maganin mantuwa. To, bari na shigar da password na gaske a nan. Bayan na shigar, sannan sai na shigar da referral ID ɗin da na kwafo. Sai na danna wannan kibiyar, shi zai kawo mu wurin security verification. Sai kuma na jawo wannan, wato ana son na jawo wannan ne ya zo ya hau wurin nan daidai. Sai kuma verification da za a turo min code zuwa email ɗina. Zan je na kwafo shi na shigar a nan, sai na danna submit. Yawwa, yanzu mun gama buɗe sabon account. Saura identity verification. Sai na danna verify now. A wannan account ɗin ina buɗe shi ne domin gwaji. Ni ina da account ɗin da nake amfani da shi. Don haka ba zan yi verifying wannan account ɗin ba yanzu. Amma zan nuna muku yadda za ku yi. To, wannan shi shafi na farko. Zan zaɓi ƙasa ko region. Sai na danna start domin shigar da waɗannan bayanan. A nan zan shigar da BVN ɗina, sai kuma na tafi zuwa verify ID document na shigar da sauran bayanan BVN ɗin, ma'ana suna da date of birth da kuma adireshin gida. Suna da date of birth ɗin su yi daidai da bayanan BVN ɗina. Sai na danna submit and continue. To, kamar yadda na faɗa a baya, ni na riga na gama saita komai a account ɗina. Don haka yanzu zan rufe ba tare da na yi verifying wannan sabon account ɗin ba. Kun ga a nan wurin ya ce na yi verifying saboda ban yi ba. Yanzu bari na yi login out. Yawwa, yanzu kuma bari na shiga tsohon account ɗina ku gani. Na shigar da email ɗina da password ɗina, na danna wannan kibiyar, na yi security verification. To, a nan kuma zan yi verification don su tabbatar da cewa ni ne, saboda wannan sabon device ne, ban taɓa login in a kansa ba, ma'ana ban taɓa shigar da account ɗina akan wannan device ɗin ba. Zan tura code zuwa waya da kuma email ɗina. Idan na ɗauko su na shigar, sai na danna submit. Yawwa, to wannan shine cikin asalin account ɗina. Idan na zo nan na danna wallet na shiga, za ku ga cewa ga asset allocation ɗina nan, ma'ana kwatankwacin USDT, dalar Amurka kenan, na duk crypto ɗin da nake da su a cikin wannan account. Idan kuma na dawo nan market na shiga profile ɗina, za ku ga cewa wannan account ɗin nawa na gama verification, gashi nan ya rubuta verified. Nan kuma zan fita daga cikin light version na koma zuwa professional saboda samun cikakken control. To, kun ga wannan ya fi nuna bayanai da yawa. Yanzu idan na shiga wallet, nan wurin portfolio na ne da yake ɗauke da ma'adanai na daban-daban. Mafi muhimmanci a nan wurin a yanzu su ne spot da kuma P2P. Shi spot da shi na fi yin trading, kuma duk wani crypto da na turo daga wani wajen ko daga wani wallet ɗin zuwa Binance, to nan zai sauka. Shi kuma P2P, ma'ana peer to peer, idan ina buƙatar mayar da crypto na zuwa naira zuwa gida Naija, to da shi nake amfani a yanzu. Ta yin amfani da peer to peer muke mai da kuɗinmu zuwa naira. Ko da yake ba wannan ne kaɗai manufar peer to peer ba, shi ma mutum yana iya saye da sayarwa da shi ya samu riba. To, anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon.
A bidiyo na gaba kuma sha Allahu zan nuna muku yadda za ku turo crypto daga wata wallet ko daga wani exchange zuwa Binance. To, da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kuna da tambayoyi ko neman ƙarin bayani, za ku iya sanar da mu a comment box a ƙarƙashin bidiyoyinmu da suke kan channel ɗinmu na YouTube, ko kuma ku ziyarci group ɗinmu na tattaunawa a zauren sada zumunta na Telegram. Har ila yau dai kuna iya ziyartar shafinmu na yanar gizo akan kainuwa.com, sai ku shiga sashen crypto, ko kuma kai tsaye ku shiga kainuwa.com/crypto. Sannan kada ku manta ku yi liking wannan bidiyo, sannan idan ba ku yi subscribing ba, yana da kyau ku yi subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, ku danna all domin ku kasance cikin jerin mutane na farko da za su samu labari da zarar mun ɗora sabon bidiyo domin ku samu ku kalla. Mun gode.